Idan ka kasance kana da channel a YouTube kuma kana sabgar cryptocurrency, ma'ana kana da wallet na Binance na cryptocurrency da kake amfani da shi, to wannan abu da zamu kawo muku a wannan bidiyo yana da matukar muhimmanci, zai amfane ka. Saboda haka idan kana da channel a YouTube, ko da channel ɗin nan bata kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka ba, in dai kana da mabiya ko yaya suke, to zaka iya amfani da wannan hanya da zamu nuna maka ka dinga samun kuɗi ta hanyar wannan channel ɗin. Wadda kawai abin da ake bukata shine ka kasance kana da crypto wallet, ma'ana kana da wallet da kake gudanar da harkokin cryptocurrency. In dai ka kasance kana gudanar da harkokin cryptocurrency kuma kana da channel a YouTube, to wannan abu da zamu nuna muku yana da matukar muhimmanci. Saboda haka idan ma baka harkar cryptocurrency, zaka iya fara ko kuma zaka iya zuwa ka koya domin ka hada da channel ɗinka ka dinga amfani da shi, ka dinga amfani da wannan damar kana samun kuɗi a channel ɗin taka, ko da a ce baka da subscribe, ma'ana baka da adadin subscribe ɗin da ake bukata kamfanin YouTube su fara biyan ka da watch hours. Kafin ka kai wannan matakin, zaka iya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ka yi amfani da su kuma kake samun kuɗi ta hanyar channel ɗin taka, ko da bata da subscribers da yawa. Saboda haka domin sanin yadda zaka gudanar da wannan abu cikin sauƙi, kawai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku a wannan bidiyo, mun yi muku bayani akan cewar za mu koya muku wata hanya da za ku yi haɗaka tsakanin kasuwancin cryptocurrency da kuma channel ɗinku, ma'ana channel ɗin da kuke amfani da ita, ko da a ce bata kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka ba, akwai hanyar da za ka iya yin amfani da ita ka dinga, ma'ana ka haɗa sabga taka da ta YouTube ɗin da kuma ta cryptocurrency ka dinga samun kuɗaɗe. Wannan hanya cikin sauƙi kawai za mu yi muku bayani a wannan bidiyo. Sanin kanku ne cewar yanzu hanyoyin samun kuɗi sun riga da sun faɗaɗa, suna da yawa, musamman a ɓangaren intanet. A intanet akwai hanyoyi da aka kawo, musamman ɓangaren wannan coins ɗin, akwai coins da ake ta kakkawa wanda zaka samu kuɗaɗe da su sosai sosai. To amma kasancewar mutanen mu ba sa tsaya su yi nazari akan ya za su yi su yi amfani da channel ɗinsu wajen samun kuɗi da waɗannan coins ɗin da ake ta kawowa ana sayarwa ana cinikayyar su. Zaka ga wani yana harkar cryptocurrency ɗin kuma yana da channel, amma kuma bai san ya zai yi haɗaka tsakanin cryptocurrency ɗin da channel ɗin tasa ya samu kuɗi ba. To kasancewar yanzu akwai hanyoyi da yawa da ake bi a samu kuɗi ta hanyar cryptocurrency, zaka iya amfani da wannan abu da zamu nuna maka a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan ka kasance kana da channel a YouTube, kana da subscribers, ko da a ce ba su da yawa, in dai kana da mabiya waɗanda zaka ɗora bidiyon ka su kalla, to zaka iya amfani da wannan damar da zamu koya maka a yanzu. Saboda haka idan baka harkar cryptocurrency, ya kamata ka fara koya domin ka yi amfani da shi ta hanyar yin haɗaka tsakanin harkar cryptocurrency da channel ɗinka domin samun kuɗaɗe da yawa. Idan na yi muku bayanin yadda za ku yi wannan abu a haka, ba za ku taɓa fahimta ba. Saboda haka yanzu za mu yi muku misali ne, za mu yi muku a misalce yadda za ku fahimci abin dalla-dalla, ku fahimci abin da muke nufi a cikin wannan bidiyo. Saboda haka yanzu hanya mai sauki da zamu bi shine, idan ka shiga description na wannan bidiyon, zaka samu wani link da muka baka, kawai sai kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking zai kawo maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. Idan ya kawo maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, saboda misali muke so mu muku yadda zaka haɗa channel ɗin taka ka yi amfani da ita wajen samun kuɗaɗe. Kasancewar akwai website da yawa, ko kuma in ce akwai coins coins da yawa da ake kirkirowa a wannan harka ta cryptocurrency, ko da yaushe ake kawo shi, wanda zaka ga da fara ba za a yi launching ɗinsa ba, a lokacin yana araha saboda ba shi da daraja, mutane ba su san ba, ba su karɓe shi sosai ba. To duk coins ɗin da aka kawo ana kashe kuɗi wajen kawo shi, saboda haka za a nemi mutane su shiga cikin harkar wannan coins ɗin saboda shi ma a samu yayi daraja, ya faɗaɗa a duniya, a samu a dinga sayansa da tsada. To farkon shigowarsa zai zama na cewa baya da tsada, saboda haka ana buƙatar a samu waɗanda za su saye shi da yawa. Saboda haka wanda ya ƙirƙiri wannan abin dole zai sa kuɗi a harkar sosai sosai. To kasancewar akwai su suna shigowa da yawa, za ka iya amfani da channel ɗinka wajen gudanar da wannan harkar cryptocurrency ɗin. Saboda haka yanzu misalin da za mu yi muku kenan shine, idan kai clicking a wannan link ɗin da muka baku a description, zai kawo maka wata fuska kamar haka. To abu na gaba da ake bukata shine wannan gurin yan alamun wannan zane-zanen guda uku, za ka yi clicking a kansa. Inda kana yin clicking zai watso maka wannan fuskar. Daga nan ƙasa ga wani guri a rubuta "sign in", kawai za ka yi clicking a kansa. Inda in kai clicking zai ɗan yi searching zuwa wani lokaci, inda bayan ya yi searching din zai watso maka wata fuska kamar haka. To wannan fuskar da kake gani ita ce fuskar da za ta baka dama ka shiga cikin wannan application, ko kuma in ce wannan website. Wanda abu na gaba da za ka yi shine, kasancewar baka yi rijista ba, a nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta "create an account", kawai sai kai clicking a kansa. Bayan ka yi clicking zai watso maka wannan fuskar kamar haka, wadda wannan ita ce fuskar da ake buƙatar ka yi rijista da ita. Amma kuma kasancewar mu link ma muka baku A daidai lokacin da kuka yi clicking akan wannan link din, kawai kai tsaye zai iya kawo ku wannan fuskar, kasancewar ku sababbi ne, ba ku yi rijista a wannan abu ba. To a wannan gurin da kake gani, farkon nan abin da ake bukata shine ka saka full name ɗinka, ma'ana cikakken sunanka da kake so ka yi amfani da shi a wannan tsari. Abu na ƙasa kuma da kake gani, ana buƙatar ka saka email address ɗinka da kake amfani da shi. Sai na ƙarshe kuma ana buƙatar ka saka password ɗinka. Saboda haka sai ka zaɓi strong password, ma'ana password mai ƙarfi wanda ba za ka samu matsala ba ko kuma ba za a iya yin hacking ɗinka ba. Kawai za ka sa shi a nan. Bayan ka gama saka sunanka, ka sa Gmail ɗinka, ka saka password, abu na gaba da za ka yi shine kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta register. Bayan ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta register, kawai zai watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, wanda gashi na a rubuta "Registration completed successfully", wanda hakan yana nufin yanzu ka yi rijista, ka mallaki account a cikin wannan abu mai suna OZC. To daga nan gurin ga wani guri inda aka rubuta "Return to login". Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai zai watso maka wata fuska kamar haka. To kawai a wannan gurin abin da ake bukata, wancan Gmail address din da kai amfani da shi, kawai za ka yi clicking ɗinsa. A daidai wannan gurin da aka rubuta "Enter your Gmail", kawai za ka saka a ciki, inda kana sakawa a nan ƙasa kuma za ka saka password ɗinka. Bayan ka saka wannan bayanan naka ka cike, kawai a nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta "Login". Kawai za ka yi clicking a kansa, inda nan take zai login, zai bude maka, zai watso maka wata fuska kamar haka. Kamar yadda kake gani a nan, gashi nan sun rubuta "Verify your email address". Abinda suke nufi shine za su turo maka wani code. Kawai suna turo maka code din, za ka zo ka saka, wanda hakan yana nufin cewar ka tabbatar musu da cewa wannan Gmail din da ka yi rijista da shi Gmail ne wanda yake naka. Kawai za su turo maka ta cikin wayarka. Kamar yadda kake gani, kawai cikin sauki za ka shigo cikin Gmail ɗinka kamar haka, inda kana shigowa gashi nan sun turo sako akan cewar "Verify your email address". Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai bude maka. Ka ga wannan gurin, gashi nan sun baka dama, sun ce "Verify email". Kawai za ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai za su tafi da kai can, wanda kamar yadda kake gani gashi na an rubuta "Congratulations, you are verified". Kawai cikin sauki za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Login into your account", inda kana yin clicking kawai zai searching, zai bude maka wata fuska kamar haka. Daga nan kawai abin da ake bukata shine ka zo ka saka Gmail ɗinka, ka saka password ɗinka. Bayan ka saka, kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Login", inda kana yin clicking kawai zai ɗan yi searching na wani lokaci, kawai zai bude maka kamar yadda kake gani. Wannan fuskar da ya bude maka, kawai abin da ake bukata shine zaka saka wannan sunan naka da ka saka a farko, ma'ana username ɗinka, ko kuma ce zaka saka username ɗin da kake so kake amfani da shi, inda bayan ka saka zaka zo nan gurin, ga wani guri inda aka rubuta "Phone number". Kawai zaka saka phone number ɗinka. A nan ƙasa zaka saka date of birth, ma'ana kwanan watan haihuwarka. Kawai kana sakawa a nan gurin, kawai zaka zo ka zaɓi ƙasarka, inda bayan ka zaɓi ƙasarka, misali kawai zaka zo a cikin waɗannan ƙasashen da kake gani, zaka yi ke scrolling ɗinsa kamar haka. Kawai zaka zo ka zaɓi inda ƙasarka take. Kasancewa ni yanzu ina Nigeria, kawai zan yi clicking a wannan gurin da aka rubuta Nigeria. Kawai bayan na gama zan zo in rubuta, zan danna wannan gurin da aka rubuta "Complete my profile". Bayan ka gama rijista, ka gama komai da komai da kake bukata, kawai kamar yadda kake gani gashi nan a wannan gurin da aka rubuta "Airdrop wallet", gashi nan an baka kyautar $10. Kasancewar ban yi cikakken bayani akan abin da nake gudanarwa ko kuma me nake so na kawo muku ba, na san da yawa ba su fahimci abin da nake nufi ba, saboda haka yanzu zan yi muku bayani. Kamar yadda kuke gani, wannan website din da na shigo mai suna OZC website ne, ko kuma ce application ne waɗanda suka kirkiri wani coins mai suna OZC. Wannan coins din yana da matukar muhimmanci saboda yanzu suka kirkire shi, ba su ma yi launching ɗinsa ba. Saboda haka idan kana harkar cryptocurrency, sai ka yi gaggawar zuwa ka yi rijista domin ka saya wannan coins din. Kamar yadda kuke gani, duk lokacin da ka yi rijista a application za su baka $10 kyauta, wanda za ka iya amfani da ita wajen sayan coins ɗinsu, wanda coins ɗinsu mai suna OZC coins, coins ne wanda suka kirkire shi, har yanzu ba su yi launching ɗinsa ba. Saboda haka yanzu yana da arha, za ka iya saya. Kuma idan ka zo ka yi rijista za su baka $10 wacce za ka iya amfani da ita wajen sayan wannan coins ɗin, wanda kuma bayan ka saya za ka iya nan ƙasa kamar yadda kake gani. Idan ya zama na cewa ka saya, wannan $10 taka ta ƙare, kawai a wannan gurin da aka rubuta "Copy link", kawai zaka zo kai clicking, inda bayan ka yi clicking zaka je ka yada wa mutane. Wannan link ne wanda za su baka, wanda yake referral link ne. Zaka je ka yada, duk wanda ya rijista za su baka $0.5, wanda hakan yana nufin zaka samu daloli da yawa idan kana da mabiya. Abin da nake so ka gane a nan shine, idan kana da YouTube channel wacce kake da 'yan mabiya waɗanda idan ka yi abu suke bibiyar ka, kuma har yau ka kasance kana harkar cryptocurrency, abin da nake so ku gane a nan shine, idan kana da irin wannan channel din, kawai abin da zaka yi shine zaka dinga zuwa kana nemo irin waɗannan website din ko kuma irin waɗannan sababbin coins din da aka kirkira ba a yi launching ɗinsu ba, ko kuma ko da a ce an yi launching ɗinsu ma har yanzu suna araha, ka je ka samo su ka yi wa mutane bayani akai, wanda zaka saka link a description, wanda hakan yake nufin duk wanda zai je shi ya rijista zai amfani da link ɗinka ya je shi ya rijista, wanda hakan yake nufin zaka tara daloli da yawa ka sai wannan coins ɗin tun kafin yayi tsada.
Wanda zan muku misali da wannan coins din mai suna OZC, wanda coins ne yanzu aka kirkire shi, ba a ma riga da an yi launching ɗinsa ba. Kasancewar hakan, yanzu wannan coins din a da ana sayan sa guda 71 ake saya a dala 1, ok, a dala 10, amma yanzu kuma kasancewar mutane sun fara shiga sa, sun shiga sosai, yanzu sai dai ka sai guda 49, wanda kuma idan an kwan biyu zai iya zamana kaga ya dawo kamar misali sai dai ka sayi guda 20 a dala 10, ko kuma idan aka kwan biyu ma ya dawo sai dai ka sayi guda 10 ko kuma ka sayi guda ɗaya. Wanda idan yanzu ka yi amfani da wannan damar taka, ka zo ka yi rijista, suka baka dala 10 kyauta, za ka iya amfani da ita wajen sayan wannan coins din. Kuma idan ka gayyato mutane, duk adadin kuɗin da ka samu za ka iya amfani da shi wajen sayan shi wannan coins din, wanda da zarar an yi launching ɗinsa kawai za ka iya cirewa ka sayar, ko kuma ka bari idan ya yi tsada ka cire ka sayar. Wanda hakan yake nufin zaka iya wannan kasuwancin, channel ɗinka za ta iya taimaka maka wajen ka yi wannan kasuwancin ba tare da ka saka ko sisin ka ba, kawai ta hanyar amfani da wannan channel ɗin naka. Kasancewar kana da mabiya, ko da a ce ba su da irin yawa sosai ɗin nan, kuma ka san kullun karuwa suke, idan kana yi zai zama na cewa ayyukan da kake yi zai ke janyo mabiya da yawa, ko kuma zai sa wasu su dinga gayyato mutane su dinga zuwa suna shiga domin koyon irin waɗannan harkokin. Wanda finally kai kuma duk ribar taka ce, domin kuwa duk wanda ya zo shi, idan ka kawo irin wannan abin, ta cikin link ɗinka zai biya je ya rijista, wanda hakan yake nufin zaka samu referral payment, wanda finally zaka samu coins, zaka tara coins kala daban-daban, ka tara su da yawa, ta yadda idan suka yi tsada kawai zaka cira ka sayar, ka ga ka tara makudan kuɗaɗe. Wanda kamar yadda kake gani wannan, kamar yadda kake gani, gashi nan mun riga da mun yi rijista, sun bamu wannan coins ɗin guda 10, ok, sun bamu dala 10. Wanda wasu za su iya cewa, ya za a yi mutanen kuma da zaka sai abu a gun su baka dala 10 kyauta? To yanzu zan muku bayani yadda za ku fahimta dalla-dalla. Waɗannan mutanen suna amfani da wannan, ma'ana suna ƙirƙirar irin waɗannan coins ne domin su kafa wani kasuwanci da za su samu kuɗi sosai sosai. Kasancewar kuma harkar da zaka samu kuɗi, ko kuma in ce harkar da zaka nemi kuɗi, dole kana buƙatar ka saka kuɗi a cikinta. Saboda haka za su saka maƙudan kuɗaɗe a cikinta. Lokacin da aka buɗe wannan coins ɗin, gashi na ana ba da kyautar dala 10 kamar yadda kake gani. To wannan dala 10 za ta sa mutane da yawa su zo su yi ta yin rijista, wanda hakan yake nufin mutane za su samu kuɗi. Kasancewar sun saka wannan dala 10 da suke bayarwa kyauta, za ka iya sayan coins da ita. Hakan zai sa yawan mutane da suke shigowa zai sa coins ɗin ya dinga daraja, wanda in aka kwan biyu wannan dala 10 ko ƙwaya ɗaya bata isa ta saya maka ba, ta yadda ko da sun baka ma sai ka yi amfani da kuɗinka da yake wallet ɗinka ko kuma kuɗinka da yake asusunka na banki ka saka shi a cikin wannan tsari. Wanda hakan yake nufin idan sun baka dala 10, zai zama na cewa dole sai ka saka kuɗin da ya kai dala 90 sannan zaka iya sayan wannan coins ɗin. Wanda idan coins ɗin darajarsa ta kai har dala 100, dole kaga idan suka baka dala 10 sai dai ka saka dala 90 ka haɗa da wannan dala 10 tasu ka saya. Wanda hakan yana nufin wannan coins ɗin da suka kirkira sun samu kuɗi a kanka, sun samu kuɗi duk da sun biya ka wani kuɗi, amma kuma kuɗin da suka samu a jikinka ya ninninka wanda suka baka. Saboda haka yanzu suna kashe kuɗi ne domin samun mabiya, wanda idan suka samu mabiya hakan zai janyo musu daraja a wannan abun nasu, ma'ana wannan coins din nasu zai daraja sosai da sosai, ta yadda kuma idan suka zo sayarwa nan gaba za su samu kuɗin da ya ninninka wanda suka kashe. Kamar yadda na faɗa muku, a da ana sayan wannan coins din guda 71 a wannan dala 10, wanda yanzu ya dawo sai dai ka sayi guda 40 da wani abu. In aka kwan biyu zai iya dawowa sai dai ka sayi guda 20 ko kuma guda 10, wanda idan aka dan samu lokaci kuma zai iya dawowa sai dai ka sayi guda ɗaya. Idan kuma ya daɗe ko kuma ya daraja sakamakon mutane da suke yawan shigowa, sai yanzu mutane da yawa, misali yanzu kai na gayyato ka, kaje ka kayi rijista, to kai ma Allah ne ya san nawa zaka gayyato, wanda hakan yana nufin mutum 10 za su iya gayyato sama da mutum 1000, mutum dubun nan za su iya gayyato sama da mutum miliyan, wanda hakan yana nufin za a samu miliyoyin mabiya a cikin wannan website. Wanda kasancewar an samu wannan mabiyan, coins din zai samu voting sosai, hakan zai sa yayi daraja, ta yadda su kuma coins din nasu zai yi tsada, za su dinga sai da shi tsada. A duk lokacin da mutum yake buƙata zai zo ya saya a hannunsu tsada. Saboda haka idan ka kasance kana da channel, ma'ana kana da YouTube channel, kana da channel a YouTube kuma kana harkar cryptocurrency, to kaga wannan dama ce a gare ka da zaka iya yin amfani da ita wajen ka dinga zuwa kana bincike, kana samuwa irin waɗannan website ɗin waɗanda suke trusted ne, ma'ana an yadda da su, an amince da su, waɗanda za su fara launching ɗin application ɗinsu, ko kuma ce za su fara launching ɗin coins ɗinsu. To kafin su fara wannan launching ɗin zaka dinga zuwa kana samowa, kana zuwa kana tallatawa mutanenka, wanda hakan yana nufin duk mabiyan da suke bibiyar ka za su bibiyi wannan link din naka da ka kawo, wanda hakan yana nufin za ka samu kuɗaɗe da yawa ta hanyar wannan channel ɗin taka, ko da a ce baka kai matakin da za a fara biyan ka a YouTube ba. Sannan kuma bugu da ƙari akwai wata fuskar da shi wannan abu zai iya taimaka maka. Misali, kasancewar ko da yaushe kana bincike a kansa, kana zuwa kana samuwa, kana kawo mabiyanka, hakan zai sa ka samu ƙwarewa, ko kuma ce ka kai matakin ƙwarewa wajen sanin wannan abu mai suna cryptocurrency.
Wanda sanin kanku ne cewar bincike yana da matuƙar tasiri wajen taimakawa mutum ya dinga sanin abubuwa. Saboda haka idan kana bincike akan shi wannan cryptocurrency din, zai zama na cewa kana samun ilimi sosai da sosai a kansa, wanda hakan zai taimaka nan gaba mutanenka da suke bibiyar ka su buƙaci ka dinga koya musu wannan abun, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun hanyoyin samun kuɗin shiga. Misali yanzu kamar ni yanzu da kuke gani, lokacin da na je na tawa rijistar, wannan dala 10n kawai suka bani, amma kuma da na ɗauko link ɗin a iya status kawai na yi da shi, amma kuma kafin yamma kawai sai na ga na samu daloli da yawa. Wanda me ya ja hakan? Kasancewar ina da mabiya waɗanda suke bibiya ta akan wani saboda wannan channel ɗin tawa. Hakan ce ta sa na samu mabiyan da za su je su yi rijista har a bani abin da za a bani, ni ma na je na saya. Wanda yanzu haka na sayi wannan coins ɗin sun wuce guda 100, kuma a rana ɗaya na samu kuɗin da zan sayi waɗannan coins ɗin sama da guda 100. Saboda haka idan kana da dabara, za ka iya amfani da channel ɗinka. Idan kana da mabiya suna ɗan bibiyar ka, koya ne suke kallon bidiyon ka, za ka iya amfani da channel ɗinka wajen samun kuɗi a harkar cryptocurrency. Haka zalika idan kana da wani shafi na Facebook wanda yake da mabiya, ma'ana kake da mabiya a wannan shafin. Haka zalika idan kana da wani group, ko kuma ce za ka iya kirkirar wani group wanda za ka ke gudanar da harkar cryptocurrency, wanda hakan yana nufin kasancewar harkar cryptocurrency yanzu tana tashi sosai, za ka samu mabiya da yawa su shiga wannan group ɗin, su ta maka, su ta join da wannan group ɗin. Wanda hakan yana nufin wanda idan ka tara mutane da yawa, sai kai locking ɗin wannan group ɗin, ya zama cewa iya kai kaɗai ne kawai zaka dinga posting a cikin sa, wanda kai kuma zaka dinga zuwa kana bincike, kana kawo irin waɗannan hanyoyin samun wannan kuɗin da za a sai wannan coins ɗin. Wanda hakan yana nufin duk wanda ya rijista ta silar ka zai samu wani kuɗi, ko kuma in ce zaka samu wani kuɗi ta silarsa, zaka samu wani abu wanda zaka dinga sayan coins, ko kuma in ce zaka dinga cirewa kana amfani da shi. Saboda haka yanzu zan yi muku misalin yadda zaka sayi, ma'ana yadda zaka sayi wannan coins din na OZC. Kawai yadda zaka yi shine kamar yadda kake gani a daidai wannan gurin, ga wannan yar alamun zane zanen guda uku. Kawai zaka yi clicking a kansa. Inda kana yin clicking, zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Idan ka iyo kasa, ga wani guri inda aka rubuta "Buy ICO". Kawai sai kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking, kawai zai dan yi searching, zai bude maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. Bayan ya bude maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, abin da zaka yi shine ga coins nan kala kala, ga silver nan, ga bronze, ga sunan dai kala kala zaka gansu. To abin da ake bukata a nan shine kasancewar yanzu dala 10 ce da kai, zaka sayi wannan bronze din. Saboda haka ga daidai wannan gurin da aka rubuta "Buy ICO now". Amma a daidai wannan gurin, kamar yadda kake gani, wannan bronze din za ka ga gashi nan percentage 0. Saboda haka ko da a ce ka saya, ba za a baka wani percentage ba, kawai za a baka iya coins din da ka saya, ma'ana na dala 10n ka. Wanda idan ka iyo kasa, wannan kuma kamar yadda kake gani silver ne, gashi nan. Idan ka saya, za su baka kaso 5 na abin da ka saya, ma'ana za su kara maka kaso 5, wani percentage ne guda 5 za su baka. Wannan kuma idan ka saya, za su baka percentage 10. Amma kamar yadda kake gani, wannan sai dai ka sayi na dala 500 zuwa dala 1,000. Wannan kuma kamar yadda kake gani, sai dai ka sayi na dala 1,000 zuwa dala 5,000. Saboda haka cikin sauki kawai yadda za ka yi shine za ka sayi wannan bronze din, saboda shine na daidai kuɗinka. Kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Buy ICO now". Kawai kana yin clicking, zai ɗan yi searching, sannan zai watso maka wata fuska kamar haka. A daidai wannan gurin za su baka zaɓi, ma'ana ka zaɓi amount ɗin kuɗin da kake so ka sayi abinka. Kawai za ka sayi, misali za ka sayi na dala 10, saboda haka za ka rubuta dala 10. Bayan ka rubuta, kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Continue to buy ICO". Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani, zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Saboda haka ga wani guri da aka rubuta "Confirm and proceed". Kawai sai ka yi clicking a kansa. Inda kana yin clicking, kawai zai dan yi searching, zai watso maka kamar haka. Gashi na an rubuta "Congratulations, you have buy ICO successfully". Kawai sai ka danna wannan gurin da aka rubuta "Go to dashboard". Inda kana yin clicking, kawai zai watso maka wata fuska kamar haka. Gashi na wannan gurin da aka rubuta "Airdrop wallet", guri ne wanda a nan dalolinka suke da guda 10, yanzu a ga sun dawo zero kasancewar ka sai coins 30. To kamar yadda kuke gani ma, yanzu coins din ya riga da ya ƙara daraja. A da kamar yadda na gaya muku zaka sayi guda 49 ne, amma kuma yanzu gashi nan har ya dawo guda 30. Kuma jiya jiyan nan na sayi coins din guda 49 a ne a dala 10 nan, amma kuma yanzu gashi nan ya dawo guda 30, wanda hakan yana nufin kullum farashin coins din karuwa yake, daɗa yin sama yake. Saboda haka ya kamata ka yi gaggawa ka je ka sayi naka, saboda kada kar ya zo ya yi tsada ta yadda baka isa ma ka sayi koda guda ɗaya a wannan dala 10 ba, dole sai ka yi amfani da kuɗinka. Kasancewar yanzu baka da ko sisi akan wallet ɗinka, yanda za ka yi ka sake sayan wannan coins ɗin ba tare da ka saka kuɗinka ba shine kawai za ka iyo ƙasa. Daga nan ƙasa, kamar yadda kake gani, ga wani guri inda aka rubuta "Copy link", kuma ga wani link nan a gefe. Kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Copy link", wanda yana nufin ka kwafi link ɗin da za ka je ka yada, wanda idan ka je ka yada wannan link ɗin, zai zama na cewa duk wanda ya biyo wannan link ɗin ya rijista, za ka samu wani abu kamar yadda muka faɗa maka.
Za ka samu $0.5, wanda idan ka tara mutane da yawa za ka iya samun kuɗaɗen da za ka iya sake sayan wannan coins ɗin. Wanda kaga kenan idan kana da channel a YouTube, ko kuma kana da wani shafi a Facebook wanda kake da mabiya da yawa, ko kuma kana da wani group wanda kake gudanar da harkokin irin technologies haka, ko kuma abubuwan da suka shafi cryptocurrency, za ka iya sauri ka je ka ɗauka ka yada domin mutane su je su yi rijista, ka samu kuɗin da za ka sake sayan wannan coins ɗin, saboda yanzu coins ɗin tsada yake sake yi kafin lokacin da za a yi launching ɗinsa. Ka ko da a ce ana yin launching ɗinsa ne kafin wani lokaci, za ka iya cire kuɗinka, ko kuma ce za ka iya sayar da shi ka cire kuɗinka ka yi amfani da shi. Saboda haka ga link nan a description, za ka iya amfani da shi wajen yin rijista domin ka samu wannan kuɗin da za ka sayi wannan coins ɗin tun yana arhasa, domin da yana guda 71, yanzu ya dawo guda 49, kuma yanzu gashi nan ya dawo guda 30. Saboda haka yanzu farashin sa hawa yake tun kafin a yi launching ɗinsa. Saboda haka ka yi gaggawa zuwa ka saya, domin kuwa idan aka kwan biyu kuɗinka ba zai kai, ma'ana ba za ka samu kuɗin da za ka iya sayan sa ba, saboda zai yi tsada sosai sosai. Kuma ko da a ce baka harkar cryptocurrency, ya kamata ka fara ta kan wannan coins ɗin, domin za ka iya samun alheri sosai sosai a kansa. Domin ko yanzu kamar yadda kake gani, wannan dala 10n da ka samu, dole duk tsiya za ka cire kayarka, saboda coins ɗin yana nan ka riga da ka siye shi. Idan aka kwan biyu aka yi launching ɗinsa, za ka iya sai da shi kuma za a saya a baka kuɗinka. Saboda haka ko da a ce na iya dala 10n ka saya, idan aka kwan biyu zai iya tafiya kuɗaɗe da yawa wanda za ka yi matuƙar mamaki. Wanda yanzu kamar yadda kuka sani, dala 10 za ta iya making ₦5,000, wanda idan aka kwan biyu kuma idan ya yi tsada za ka iya samun ₦20,000 ko 30,000. Saboda haka ka yi gaggawa zuwa ka yi rijista tun kafin su daina biya, ko kuma ce su daina bayarwa da wannan dala 10, ko kuma tun kafin ya yi tsadar da koda sun baka dala 10 sai ka saka kuɗinka sannan za ka iya saya. Saboda haka kamar yadda muka faɗa muku, ga link na a description, za ku iya amfani da shi wajen zuwa ku yi rijista domin mallakar wannan dala 10n da kuma mallakar wannan coins ɗin. Ku yi gaggawa saya tun kafin ya yi tsada. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauki da zaka iya amfani da channel ɗinka ta wajen gudanar da harkar cryptocurrency. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.